Muhawara mai zafi ta kaure. Auren gata ko sana'ar da za a riƙe iyali, wane ya fi muhimmanci ga 'yan arewacin Najeriya? Na baya-bayan nan ita ce jihar Kebbi da ke ƙoƙarin aiwatarwa, baya ga jihar Katsina da ta gudanar da auren na gata watanni 3 da suka gabata. Ga Ambasada Nuruddin Tina, ɗan jam'iyyar PDP mai adawa a jihar Katsina.
Wato shi auren da ake yi na gatan shi kan shi wani abu ne wanda aka maida na siyasa, ake siyasantar da shi, ake ɗauko wa'anda ke da alaƙa da ita gwamnati ko kuma wa'anda ke bin ita jam'iyyar da ake yi domin ita. Sannan hanya ce ta samun kuɗi ga masu shirya shi wannan auren gata da ake gabatarwa a wannan jihohi namu irin kamar Kebbi da Katsina da Kano, zaka ga ana yawan yin shi. Wato an kasa gane cewa ba shi bane hanyar da za a taimaki al'umma. Shi aure duk wanda kaga ya yi shi to kamar ya isa ne ko kuma yana da hanyar da za ya riƙe wannan auren. Sannan taruwa a ɗaura auren da baka kujerun zama da kuma katifar da zaka kwanta da ita da sauransu abubuwan da ake ba da ba su ba ne ba. Yau da gobe ta auren ita ce babban matsalar da al'umma ke fuskanta.
Kimanin mutane 300 gwamnatin Kebbi ta yi yunƙurin aurar da su a rukuni na uku na shirin auren na gata. Ita kuwa jihar Kano da ta daɗe tana yi, mutum 3,000 take shirin aurarwa nan gaba. Zaidu Bala Ƙofa Sabuwa daga jihar Kebbi yana goyon bayan irin wannan aure.
Duk mutum wanda ya mallaki hankalinka ne yana son ya ga ya mallaki iyali, kuma wani Allah bai hore mai ba. To alhamdulillah, musamman ma tsarin gwamnatin jihar Kebbi na auren gata abin alfahari na, abin ayaba kuma abin jinjina. Saboda musamman duk wanda an kai mu auren gata kana gani an azamai wani abu na jari. Wasu ma mata kana gani har da abubuwan sana'o'i aka ba su don su samu dogaro da kai. To kaga miji ya ɗan samu abin da zai ɗan juyawa, amarya ce ta ɗan samu abin sana'a, wasu su samu firij, wasu su samu teloli, wasu su samu injimin niƙa da sauran wasu abubuwa. To alhamdulillah, ni dai a wurina, ban ce a wurin wani ba, saboda wani duk yadda ya ga alheri sai ya so kai.
A watan Afrilun wannan shekara ta 2026, gwamnatin Katsina ta aurar da mutum 1,000 a auren gata, abinda masanin al'adun Hausawa Farfesa Abdulrahman Ado ke ganin gara koyar da sana'a da shi.
Gaskiya yawanci auren gatan nan da ake yi a ba mutane kuɗi, za ka iske wasu shiri kawai suke yi su samu yadda za su haɗa da sun samu kuɗinsu, aure sai bantse. Ko da a ce wasu ɗin auren gatan da aka yi musu ya ɗan zauna ya wanzu, amma ƙalilan ne, bisa bincike in kai za ka ƙalilan ne. Ni a ganina, maimakon a zo ana ta shirya wannan auren gata, ya kamata ya zamanto ana ba su ko kuma ana horar da su su koyi wasu sana'o'i wa'anda shi ne zai riƙa su. In aka koyi sana'o'in, in ma matan ne sun koyi sana'a, za a ga cewar ta samu abin da ko da aure ta auri wanda bai da ƙarfi, za ka iska me ke faruwa, za ka iske cewar tana iya ma riƙa su, tunda soyayya ce ta sa suka yi auren. A gani in ma namiji ne aka ba shi horo ya samu sana'a yi, sai ma ya auren.
A cewar gwamnatocin Kano, Katsina da Kebbi, auren gata na taka muhimmiyar rawa wajen daƙile ayyukan asha a tsakanin al'umma. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.